Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ta yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Mom ta karɓa zancen da cewa, "Ni ma haka wallahi diya, kwanan nan bana gane masa. Ina jin duk zaman kaɗaici ne yake damunsa. Zuwa wannan lokaci ya kamata a ce ya fara tunanin aure. Ga 'yan mata da yawa nan suna ta son sa amma ya ƙi kula su. Ina ƙawata Hajiya Zainab, diya, ai ka san ta ko?" Ta ƙarashe zancen da duban Daddy alamar da shi take magana. Gyaɗa mata kai yayi alamar e. Ta ci gaba, "Akwai 'yar wajenta Sa'ida, tana matuƙar son yaron nan kamar za ta mutu. Ni har tausayi take bani, amma yaron nan yi yake kamar bai san Allah ya halicce ta ba bare ya kula ta. Abin na damuna, yaro sai ka ce mai shafar jinnu." Hannu Daddy ya ɗaga mata alamar ta dakata ya ce, "A'a diya, daina danganta min yaro da jinnu. Ina roƙon Allah ya tsare shi daga sharrin mutum da aljan. A dai kwai wani abin daban, ki bari ya gaya mana damuwarsa tukunna." Juyowa yayi ga Asim wanda tunda Mom ta fara magana ya kwaɓe fuska kamar mai shirin yin kuka ya ce, "Boy, na ga alamar ka gaji, shige ciki ka huta, za mu yi magana anjima." Tashi ya shige ciki yana jin zafin danganta shi da Mom take yi da wasu banzayen 'yan mata. Musamman wannan yarinyar mai kama da aljanu. Me zai yi da ita? Yarinya sai bari kamar kwanya. Ya ja tsaki ya shige damuwa farronsa, ga damuwar rashin jin muryar bebinsa kwana biyu, ga tafiyar da za ta yi gidan su wancan banzan. Ga Mom tana son kunno masa wata wutar. A hankali ya shige banɗaki ransa a jagule. A ɓangaren ta ita ma haka ne, bayan ta shige ɗakin su na da ita da Zee don hutawa, yayin da Zee ta shige sabgoginta ita da ƙawayenta. Kwanciya ta yi akan katifarta tana tunanin bebinta. Haƙiƙa duk abin nan da take yi kwana biyun nan yana nan maƙale a ranta. Share shi kawai ta yi tana jira ya kira ta amma shiru. A ganinta ita ce ta dace da yin fushi ba shi ba, tunda ya san za ta yi tafiya amma ko a waya bai mata sallama ba. Ai duk fushin da yake yi da ita bai kamata ya yi mata haka ba. Juyi kawai take a kan katifar, abin duniya duk ya dame ta. Wayarta ta janyo ta kunna data wai ko za ta ga saƙonsa amma shiru har saƙunan suka gama shigowa ba nasa a ciki. Hakan ya sa ta ji haushi ta kashe datar tare da yin wurgi da wayar akan katifar, ta ja tsaki ta gyara kwanciyarta. A hasale ta ce, "Ya rage naka ai. A yi mutum sai ɗan banzan riƙo da rashin fahimta, don ka ga ana damuwa da kai ne, to daga yau na daina damun kaina akan wanda bai damu da ni ba." Haka ta yi ta juyi tana saƙe-saƙe a ranta har bacci ɓarawo ya sore ta. Lili kuwa ko da ya shigo gidan ya tambayi Hajiya, ta tabbatar masa da cewa Angel ɗin bacci take, sai kawai ya ce, "To Hajiya, ni zan shiga kicin domin na cika alƙawari na kafin ta tashi." Dariya kawai Hajiya ta yi bata ce komai ba. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 1 na rana. Ko kan ta fito waje tuni Lili ya gama girki ya jere a kan madaidaicin dining table ɗin da ke gefe ɗaya a cikin babban falon su na gida. Sai da ta yi wanka ta sauya kaya zuwa doguwar riga yadi black sannan ta fito a falo ta tarar da shi zaune a kan kujera. Yana ganin ta ya nufo ta. "Sannu da tashi Angel, an sha bacci, sai mu ƙarasa ko? Domin tuni abincinki ya zama ready." Saurin ƙarasawa ta yi ta buɗe kulolin, ƙamshin abinci ne ya daki hancinta ta ce, "Wow yaya Lukman, da gaske kai ka dafa?" Gyaɗa mata kai yayi alamar tabbatarwa. "Lilina zaki ce ya fi daɗi," ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. Wasa farin girki, mu je zuwa dai domin ganin ya za ta kaya tsakanin masoyan Sabrin guda biyu. Dariya ta kwashe da ita sannan ta zauna kan kujerar dining ɗin ta jawo plate da nufin zuba abincin. Saurin karɓa plate ɗin Lili ya yi tare da zuba mata abincin. Shinkafa da taliya da miya ne ya dafa mata. Miyar ta ji wadataccen nama da haɗin salak wanda ya ji dafaffen ƙwai da waken gwangwani. Haɗi baɗin ya zuba mata a kai, ita dai sai bin sa da ido take tana murmushi. A ranta ke ji ina ma Asim ɗinta ne ke tarairayar ta haka, da ta fi kowa farin ciki. Muryarsa ne ta katse mata tunanin da take inda yake cewa, "Bismillah Angel." Sai ta saka masa wani lallausan murmushi sannan ta fara cin abincin tana lumshe ido. Sai ta yi loma biyu sa'an nan ta kalle shi ta ce, Wow, gaskiya abincin yayi daɗi sosai. Wa ya koya maka girki, Lilina? 'Yar dariya ya ce, "Au, kin manta boarding school na yi sannan na yi zaman hostel? Bayan haka ma ina taya su Hajiya girki a gida, shi yasa nake jin cewa yanzu ba macen da za ta gwada min iya girki." Zee, Hajiya da Minal da suke shigowa falon yanzu suka bushe da dariya. A taƙaice dai haka Lukman yayi ta kula da Sabrin, duk abin da take so shi yake yi mata. Kuma baya fushi da ita, ga kyauta kala-kala da take sha tun zuwanta. Duk ya fita gurin aiki sai ya dawo mata da wani abu. Hakan ya saka ta ƙara sakewa da shi kuma take ta zuba mai shagwaɓa son ranta. Wannan abin da Lili yake yi ya taimaka sosai gurin mantar da ita Asim. Har ga Allah ita yanzu mantawa take da wani Asim. Sai dai idan ta zauna ita kaɗai ne sa'an nan za ta tuna da shi. Yayin da shi kuma gogon yake kan bakansa ta fushi da ita kuma ya ƙi waiwayarta. Bayan kwana 4 da tafiyar su, Jalila ta gama shirin ta tsaf na tafiya Katsina. Hakan yasa ta je gidan Sabrin da yamma ta sanar da Umma cewa gobe za ta tafi, ko da wani saƙon da za ta bayar. Umma ta shaida mata ba ta da wani saƙo domin ita ma jibi za ta je ranar Juma'a, sai dai za ta saka Yaya Abbas ya raka ta tasha gobe. Godiya ta yi wa Umma sannan ta fice. Nasrin da ke zaune kusa da Umma ta so ta ce wani abu amma sai kuma ta fasa. Dama tun ranar da Sabrin suka bar garin ta dawo gida. Lura da hakan da Umma ta yi yasa ta dubi autar ta fuska cike da fara'a ta ce, "Kada ki damu auta, jibi za mu tafi tare. Ke ma za a yi bikin yaya Zainab da ke." Wani irin daɗi ta ji, hakan yasa ta tashi ta runguma Umma ta ce, "Shi yasa nake son ki, Ummata. Da tun farko kin faɗa min haka da ban yi fushi ba." Da misalin ƙarfe 9:30 na safiyar ranar Alhamis Jalila ta tura wa Sabrin saƙo kamar haka. "Tawan, gani nan akan hanya zuwa inda kike, yanzu haka ina cikin mota." Murna ta yi bayan ta kammala karanta saƙon, a nan ta shiga neman amarya a cikin dandazon mutanen da ke gidan. Domin gidan tuni ya cika da jama'a, sai hidima ake. A ɓangare ɗaya kuma 'yan mata suna ta shirye-shiryen kamun da za a yi da yamma. Da ƙyar ta samu ganin amarya take gaya mata, "Ƙawar amana fa tana nan hanya, ya kamata mu tanadar mata wani abu. Bari na shiga ciki na nemo abin da za mu ajiye mata." Tana gama faɗa ta juya cike da tsananin murna. A ƙofar shiga falon Hajiya ta haɗu da shi zai fito, ita kuma za ta shiga, saura kaɗan su yi karo. "Saurin me kike haka, Angel?" Ya tambaya. "Wallahi ƙawar amana ce za ta zo, tana ma hanya, shine nake so na ga Hajiya na sanar mata. Mu ga ko za a samu wani abu na musamman a ajiye mata, ka san yadda gidan biki yake." Fara'ar da ke fuskarsa ce ta ƙaru ya ce, "In dai haka ne ai ba ma sai kin ga Hajiya ba. Kawai mu je cikin gari a siyo mata wani abin. Kin san fa ita ce babbar ƙawarmu. To mu je, shine kaɗai abin da ta ce dama can a shirye take." Tsaf cikin doguwar rigar atamfa da mayafi babba akan kafaɗarta, dama ita bata sanya ƙananun mayafai, ta ma fi saka hijab. Ficewa suka yi a gidan ba tare da sun sanar da Hajiya ba, kasancewar tana cikin jama'a ne. Wajen ƙarfe 12 na rana Jalila ta ƙaraso gidan bisa ga jagorancin Sabrin da Lili da suka je tasha suka ɗauko ta da motar Lilin. Kai tsaye gidan Anty Mami suka je, a nan ta sauke Jalila. Dama tun kafin zuwanta Sabrin da Zee suka je suka sanar mata za su sauke wasu daga cikin baƙinsu a gidanta. Saboda gidan Hajiya cike yake tab da jama'a. Anty Mami maƙociyarsu ce wacce suke mutunci sosai da ita, bata wuce shekaru 35 ba a duniya. Gida biyu ne tsakanin gidanta da na Hajiya. Bayan ta ci abinci ta yi wanka ta nutsu ne suka shiga cikin gida domin gaisawa da Hajiya da sauran mutane. Bayan azahar suka ɗebi kayansu suka wuce gun kwalliya tare da amarya. Dama tun da safe suka je gun salon aka gyara masu kansu da ƙafarsu. Komai amarya za ta yi a tare ake masu ita da Sabrin. Daga gun kwalliya suka wuce anguwar GRA gidan yayan Hajiya da yake a can za a yi kamu. Kayan da Lili ya mata ita da Zee shi ta saka. Zee ta bawa Jalila nata ta saka. Suka fito ras abinsu. A yammacin ranar Alhamis sanye yake cikin ƙananan kaya sai kai kawo yake a cikin lambun da ke bayan falon su. Tunaninta kawai yake me take yi yanzu, ko tana tare da wannan gayen. Furzar da iska ya yi sannan ya ɗaga wayarsa ya kira Ashik ya ce ya tura masa lambar Afra. Bayan mintuna kamar 2 saƙo ya shigo wayar. Kiranta ya yi bayan sun gaisa ya ce, "Yauwa Afra, don Allah kwatanta min gidan su baby na a Katsina, ina so na mata bazata ne shi yasa ban tambaye ta ba." Murmushi ta yi bata kawo komai a ranta ba ta ce, "Ayya, wallahi ni ma ban sani ba, sai dai bari na tura ma lambar ƙawarta Jalila, ita ma tana can, sai ta tura maka." Godiya ya mata suka yi sallama ya kashe wayar. Ko minti 2 ba a yi ba ta tura masa lambar da har Da har zai kira kuma ya fasa, kawai sai ya shige cikin gida zuciyarsa na masa zafi. Washe gari tun 10 yake so ya kira ta, sai ya danna kiran kafin ta shiga kuma sai ya kashe. Ya yi haka ba adadi. Ganin wannan ba zai fitar da shi ba ya saka ya miƙe ya sauka ƙasa suka ɗan taɓa hira da Mom da Muniba. Kafin ya miƙe ya bar gidan don zuwa kasuwa. Dama tun washe garin ranar da Daddy ya yi masa magana ya koma kasuwa. A can kasuwar ma hankalinsa bai kwanta ba, saboda haka ya tashi ya nufo gida. Yana ƙarasowa cikin anguwarsu ana kiran sallah azahar. Na haka ya shige masallaci, bayan ya fito ne ya ƙarasa gida ya haɗa akwatinsa ya sheƙo wanka ya shirya cikin farin yadi mara nauyi. Mom na falo zaune tana kallo ita da Muniba, sai ganin shi suka yi da akwati ya sauko. Da mamaki a fuskarta ta ce, "Son, ina zuwa haka?" Sai da ya ɗan sosa ƙeyarsa sannan ya ce, "Dama Abdul ɗin Katsina ne ya kira ni a waya, wai yana son ganina da gaggawa. Shine zan je, amma ba zan wuce 2 days ba zan dawo." "To Allah ya tsare hanya son, ka gaishen min da momin ku idan ka je." Moni ta ce, "Sweet bro, Allah ya kiyaye hanya, a taho min da tsaraba." "Amin," ya ce a taƙaice, ya ja trolley ɗinsa ya fice daga falon. Motarsa ya figa ya ɗau hanya, sai da ya kusan barin garin Kano sa'an nan ya janyo wayarsa ya kira lambar Jalila. Har ta kusa tsinkewa sa'an nan ta ɗaga. Kiran ya shigo a wayarta ne a daidai lokacin da ta iso tsakar gidan Anty Mami. Hakan ya sa bata ɗaga da wuri ba, gaisawa suka yi da anty ta shige ɗakin da aka sauke ta sannan ta ɗaga. "Wa alaikumussalam." Bayan sun gaisa ake sanar da ita shine Asim saurayin Sabrin. Kuma yana so ta bashi address na gidan da suke da kuma gurin bikin. Amma kada ta sanar da ita, yana so ya mata surprise ne. "Insha Allah yanzu zan tura maka invitation ɗin ta WhatsApp. Ai kana yi ko?" "I," ya ce a taƙaice ya kashe wayar. Wani ƙayataccen murmushi ta yi tana jin sanyi na ratsa zuciyarta. Muryarsa ba dai zaƙi ba ko zuma albarka ta faɗa. "Allah ya kawo ka lafiya. Lallai ya kamata na yi wani abu. Wannan kyakkyawar dama ce ta zo min ta aiwatar da aikina cikin sauƙi," Jalila ta faɗa a ranta. Wani shi'umin murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san fassararsa. Lallai ya kamata na yi wani abu. Wannan kyakkyawar dama ce ta zo min ta aiwatar da aikina cikin sauƙi, Jalila ta faɗa a ranta. To fa masu sauraro, me Jalila take shirin aikatawa? Wani shi'umin murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san fassararsa. Abinda ya shigo da ita gidan ta yi sannan ta fice. Bayan ya gama waya da ƙawarta yake faɗa a ransa, "Gaskiya na gaji da wannan zaman haka baby na. Na azabtu da yawa, gwanda na je na baki haƙuri a wuce gurin. Kada ki damu kyakkyawar baby na, gani nan zuwa gare ki. Zan miki bazata, na san zaki yafe min." Ya ci gaba da tuƙinsa yana ta zuba murmushi shi kaɗai. Bayan ya shiga garin, kai tsaye gidan su Abdul ya wuce domin ya huta. Anjima sai ya yi shiri ya same ta a gurin dinner, duk da shi baya zuwa irin waɗannan guraren, ita ma baya son tana zuwa. 8:30 suka kammala shirinsu na zuwa dinner. Sanye take cikin material ɗin da Zee ta siya mata a Kano. An ɗaura mata head dark blue, fuskan nan ta sha make up. Daga kan yarinta har takalmin ta duka dark blue ɗin ne. Ta fito ras da ita. Idan baka sani ba sai ka rantse ita ce amarya. Idan baku manta ba, tare ake yi wa Sabrin gyaran jiki da amarya. Saboda haka na bar ku ku kwatanta kyan da fatar ta yi. Tana fitowa 'yan mata suka saka ihu ana yaban kyan da ta yi. Turɓuna fuska Jalila ta yi tare da fuske ƙaton mayafin da ta saka tana faɗar, "Haba tawa, ki ci uwar kwalliya haka sa'an nan ki saka wannan abin, gaskiya ya ɓata wankan." Sauran 'yan matan suka amshe zancen, "Wallahi kuwa gaskiyar ki Jalila, wannan wankan haka ne kyansa." Da ƙyar ta iya fita a haka. Wani makeken hall ne aka kama domin yin dinner, gurin ya ƙawatu sosai. Kusan a tare suka zo da amarya da ango. Amarya Zee ta sha kyau har ta gaji. Su ne suka yi wa amarya da ango rakiya zuwa cikin hall ɗin. 9:15 ya gama shiryawa cikin wani haɗaɗɗen yadi golden colour, ya yi matuƙar kyau a cikinsa. Ɗaga waya ya kira Jalila a lokacin tana zaune kusa da Sabrin. Hakan ya sa bata ɗaga ba ta aika masa text kamar haka: "Ina kusa da ita ne shi yasa ban ɗaga ba. Ka bari nan da awa 1 sai ka zo, yanzu aka fara." Ƙarfe 10:20 motarsa ta faka a harabar gurin. Kashe mota yayi ya fito cikin takunsa na ƙasaita, sai ƙamshi yake zubawa. Zuciyarsa wasai sai ɗokin ganinta da yake. Ba abin da ke damunsa kamar wannan kiɗan da ke tashi kamar zai fasa wa mutum kai. Daurewa yayi ya ƙarasa cikin hall ɗin. Yana kawowa tsakiyar hall ɗin na ga ya ja ya tsaya cak tare da zazzaro ido waje.
Nan take annurin fuskarsa ya ɗauke. Numfashinsa ne ya fara yi sama-sama har ya tafi taga-taga zai faɗi, sai ya yi nasarar riƙe kujerar da ke bayansa. Ba komai ne ya firgita sa ba sai ganin bebinsa abar alfaharinsa da yayi, ita da Lili akan step daga gefe suna kashe hotuna. Ta yi kyau matuƙa, sai dai ba mayafi a jikinta. Lili ne tsaye a gefenta, ya sha wanka shadda dark blue, cameraman ne a gaban sai ɗaukar su hotuna yake yi, yayin da suke ta zuba murmushi. Jalila ce kaɗai ta lura da shi tun lokacin shigowar su hall ɗin, kasancewa tunda ta ga agogon hannunta ya buga ƙarfe 10 na dare ta mayar da hankalinta akan ƙofar shigowa hall ɗin tana ta dakon sa. Ƙayataccen murmushi ta yi, sannan ta juya zuwa gun MC ta raɗa masa wata magana a kunne. Muryar MC ce ta karaɗe hall ɗin bayan an dakatar da kiɗan, cewa yake: "To jama'a, don Allah a bamu haɗin kai saboda masu guri za su shigo fili. Muna buƙatar ganin babban yayan amarya Lukman shi da masoyiyarsa abar alfaharinsa Gimbiya Sabrin Salis Ma'az. DJ, ka saka mana waƙar masoya, yawwa, aha, ku muke jira." Saurin zaunawa Asim yayi akan kujerar da yake riƙe da ita, domin zuwa lokacin kishi ya gama rufe masa ido, har wani dishi-dishi yake gani. Zai ma iya faɗuwa. Ita kuwa Sabrin mamaki ne ya gama kashe ta. Tsaye ta yi kamar an dasa ta a gurin, tana tunanin waye ya mata wannan aikin. "Angel, mu je, ana neman mu," ta tsinto muryarsa yana faɗa. Da alama shi abin daɗi ya yi masa, sai murmushi yake zabgawa, yayin da MC ya ci gaba da neman sa amma ba alamar za ta tafi. Jalila ce ta ƙaraso gun, ta dubi ƙawarta ta ce, "Haba tawan, ku tafi mana, kowa ya zuba ido, ku kawai ake jira, idan baki je ba Zee ba za ta ji daɗi ba." Raurau ta yi da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba zan iya ba wallahi, kowa mu fa yake kallo, ga iyayenmu da yayye, haba ai wannan rashin kunya ne." Da ƙyar Jalila ta samu ta ciyo kanta, Lili ya saka ta a gaba suka isa filin rawar. A daidai lokacin aka sake musu waƙar masoya, sai koɗa su MC ke yi yana faɗar, "Kun dace da juna sosai, tamkar amarya da angon nan." Zuwa lokacin zuciyarsa ta gama tafasa, saura ƙonewa. Ransa a matuƙar ɓace ya miƙe ya bar gun, har yana haɗa hanya kamar zai faɗi ya nufi motarsa. Sai da ta faki idon jama'a sannan ta bi bayansa da sauri, dama duk wannan halin da ya shiga idonta na kansa. A motarsa ta same sa ya haɗa kai da sitiyari. A ran ta ce, "Kin yi aiki mai kyau Jalila, sauran ki rarrashi." Murmushin mugunta ta yi kan seat ɗin mai zaman banza. Sai da ta gama ƙare masa kallo sannan ta fara magana kamar haka: "Ka yi haƙuri don Allah, kyakkyawan saurayi kamar ka bai dace da fushi ba." A ɗan razane ya ɗago kansa yana mata duban tuhuma, amma bai iya cewa komai ba. Wani lallausan murmushi mai saurin sace zuciya ta sakar masa, sannan ta ce, "Na san ba za ka gane ni ba. Ni ce Jalila, ƙawar Sabrin, na ga halin da ka shiga ne shine na zo na baka haƙuri. Da fatan za ka mata uzuri. Na sani cewa abin da ciwo ka ga masoyiyarka tare da wani, to amma wannan bai kamata ya dame ka ba. Dama haka suke. Akwai shaƙuwa mai yawa a tsakaninsu ta yanda ko da ta yi aure da wuya ta iya mantawa da shi. Shi ma ba zai daina mata kulawa ba saboda shi jininta ne." Zancenta ya ƙona masa rai, ji yake kamar tana watsa masa ruwan zafi. Ɗaga mata hannu yayi tare da faɗan, "Malama, ki fice min daga mota. Ina ganin mutuncinki, don haka ki kula." Cikin ƙaraji yake zancen, sai huci yake tamkar zaki. A ranta ta ji haushin yanda ya yi mata, amma ba yanda ta iya tunda tana son sa. Dole ta jure kuma ta yi ƙoƙarin janyo hankalinsa zuwa gare ta, tare da raba shi da Sabrin a lokaci ɗaya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.